Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama Allah zai sa a kira Annabi Adam a ce da shi, "Ya Adam." Allah ne da kansa zai kira shi ce, "Ya Adam." Sai Annabi Adam sai ce, "Labbaika wa sa'adai, na ji kuma na amsa, amsawarka, girmamawarka. Sai Allah ya ce da shi, "Inna Allah ya'muruka an ta'khudha min zurriyyatika ba'than ila an-nar." Allah yana umurtar ka ka kwashi daga cikin zuriyarka ƴan wuta, ka raba su, ka bai da ƴan aljanna gefe. Sai ce, "Ya rabbi, kam akhudh? Ya Ubangiji, nawa zan ɗiba a kai su wutan?" Sai Allah ya ce mishi, a cikin kowane 1000 ka ɗauki 999 ka kai su layin wuta, ka rinƙa ware ɗai-ɗai, za ka 0.1% kaɗai su ne za su shiga aljanna. Wannan duk yana tabbatar maka walakin na aksaran nasi la yu'min, mafi yawan mutane ba za su yi imani ba. Rowar alqur'anin aka musu, rowar karantarwa aka musu, rowar wa'azi aka yi musu, an ce sai sun biya a yi musu wa'azi? A'a, duk wanda zai musulunta ana buƙatar ya kawo wani abu, amma a hakan ba za su yi imani ba. Suna ji ana karanta musu, kai kana godiya ga Allah, Allah ya baka, su kuma suna ganin ka kai ne ba kauye, kai kuma kana gani su ne asalin ƙauyawa. Ka gode wa Allah da Allah ya sa kai ka waye, ka zama ana karanta alqur'ani, ka yarda shi alhaqqu ne, wa innahu lalhaqqu min rabbik. Amma gashi su kuma walakin na aktharan nasi la yu'minu.